Da addini kwata-kwata. An gane? In aka ce wani arne ne, ana nufin ba shi da addini kwata-kwata. A Ƙur'ani akwai bambanci tsakanin wanda yake da addini da wanda ba shi da addini, da wanda addininsa asali daga Allah yake, da wanda kuma addininsa asali ba daga Allah yake ba. Ƙur'ani ya raba kowanne. Ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabiina wan nasara wal majusa. Alladhina amanu musulmi, alladhina hadu Yahudawa, as-sabiina waɗanda suke yin bautar rana ko bautar wuta, almajus waɗanda ma ba su da addini gaba ɗaya, wallazina ashraku masu bautar gunki. Amma a Hausa idan mutum yana magana, da mutum ya kalli Kirista ya ce da shi arne, gara ya ce da shi Kirista. An gane? A Hausa idan mutum yana magana, da mutum ya kalli Kirista ya ce da shi arne, ana cewa arne ne sanda ake cikin fushi, sanda ake cikin faɗa. Amma idan ana zaune lafiya ba za a ce da wanda ba musulmi ba arne. In aka yi magana na zaɓin kalmomin da za a yi amfani da su, to kalmar ba ta dace.
Sai tambaya ta biyu.
Na'am.
Wato wannan wato baya danganta su da ayar Alƙur'ani wanda ya ce wanda ya ce Allah uku ne ya kafirta.
Wanda ya ce Allah uku ne kafiri ne.
Suke cewa Allah uku ne.
Wanda ya ce Allah uku ne kafiri ne. Amma kafiri ne mu a wurinmu. Shi sa idan wani abu ya sa zai rantse a kotu, ko da shi ya ɗauka Allah uku ne, in ya rantse rantsuwarsa ta yi, saboda shi aƙidarsa kenan. An gane? Da Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun kafirta. To kuma wanda bai ce Allah ɗayan uku ba ne, ya ce Annabi Isa Allah ne, shi kuma musulmi ne? To kenan wannan siga ne kawai. An gane kuwa?
Eh, na gane.
Laqad kafara allazina qalu siga ne kawai, sigan zance ne. Domin asalin alkufru a larabci butulci kenan. Mutum ya yi butulci, abin da ya yi ba haka ya kamata a yi ba, ya yi ba, bai zama mai amana ba, bai zama mai cika nagarta ba, bai zama mai cika alƙawari ba. An kyautata masa shi ma bai kyautata ba. Magana ne na amfani da kalmomi, mutum ya san kalmar da zai amfani da ita. An gane?
Wato a taƙaice dai kenan su ana iya ce musu Kirista dan dai a zauna lafiya, wato kara ne dai kar a ce musu arna ko kar a ce musu kafirai.
Suna ma da haƙƙi kar a ce musu arna, ba kara ba ne.
Kar a ce musu kafirai ma.
Duk suna da haƙƙi kar a faɗa musu haka. Abin da ake magana, idan ya zamanto cewa ga wani mutum baya wulaƙanta ka, baya raina ka, baya maka gani-gani, to ai yana da haƙƙi a matsayinsa na mutum ka girmama shi. Amma ko da musulmi ne, in baya girmama ka, yana baya ganin girman ka, ai bai kamata ka sassauta masa ba. Ko da musulmi ne kuwa. An gane? Ko da musulmi ne baya ganin girman ka, ai bai cancanci tausasawa daga gare ka ba. Ko ya cancanta? Baya ganin girman ka, baya ganin mutuncinka, yana ganin baka da wani muhimmanci. To me yasa za ka shiga cikin al'amarinsa? Ko da musulmi ne babu dalili. Da haka duk wanda ba musulmi ba, idan bai cutar da kai ba, bai wulaƙanta ka ba, bai nuna maka baka da wayo ba, bai nuna maka baka da hankali ba, sai ka yi mu'amala da shi.
Amma zuwa wajen ta'aziyar su ma in mutum ya je ba laifi?
Idan mutum ta kama wani wanda ba musulmi ba ya mutu, kuma yana da haƙƙi a kanka, sai ka je ka yi masa ta'aziyya. Sai Malam Abdullahi Gwandu ya ce idan ka je masa ta'aziyya, sai ka ce ina fatan Allah ya baka lada irin ladan da yake bawa masu addinin akan rashin da kai. Shikenan. A'a, in Bahaushe ne kuma fa, in misali a dama wanci ta rasu, to Allah ya ji ƙarrai, Allah ya gama rai da gafara, Allah ya baka ladan rashi.
Allah ya bada haƙuri. Ina 'ya'yansa suke? Ina kaza, ina kaza. Menene mara daɗi a cikin nan? An gane?
Sai ƙarshe malam, wato ni abin da yake ta damuna, dan wata ran wata shekara akwai wani shugaban Kibɗawa na Misra, Shinoda, Baba wanda suke kiransa Baba Shinoda, da ya mutu, akwai cocin su na Coptic. Akwai wani abokina ne sosai, muna mu'amala da shi sosai, kuma irin Kiristocin Coptic ne. Na je na yi musu ta'aziyya a cocin, an sa hannu, na sa hannu a littafin, kuma na halarci binne shi da aka yi a Sahara. Wannan na yi laifi a Ya?
Ka yi daidai. Ka yi daidai.
Ba laifi ba ne kenan.
Ai Shekul Azhar ma abin da yake faruwa, shi Baba Shinoda.
Ni abin yana a lokacin da na yi Sai daga baya nake
Baba Shinoda.
Eh, Baba Shinoda.
Baba Shinoda.
Iskandariya, eh.
Lokacin da mutuwar Sha'arawi yake da rai, Allah ya gafarta masa. Yana dalilin siyasa ya sa mu'amalar su ba ta da kyau da Baba Shinoda. Har ma a wasu tafsiran nasu zaka ji kalmomin suna da kaushi. Shikenan sai Sha'arawi ya kwanta, ina ma yana da rashin lafiya, koyaushe a cikin ina san asma ko wani abu. Sai kawai rashin lafiyar kama shi, jikinsa ya rikici, ya zamanto ana ganin ba za a iya kula da shi a Misra ba, kawai sai aka kai shi France. Kuma Babu Shinoda yana da asibiti a France. Kankace me aka je aka kai shi asibitin Babu Shinoda, aka yi masa kulawar da ake wa shugaban ƙasa. Ko kuma a'a, Babu Shinoda ya yi waya ya ce wannan mutumin namu ne, a yi masa abin da ake min. Aka kula da mutuwar Sha'arawi cikakkiyar kulawa. Ta haka dole bayan ya warke ya zo ya shigar da baya yin ta sai za shi gurin shugaban ƙasa. Wannan shigar da mai yafan nan yayi, ya samu malaman Azhar suka raka shi gidan Babu Shinoda, suka yi masa godiya akan wannan alherin da ya masa. Kuma tun daga nan bai kuma faɗan magana mai zafi a kansa. Mu'amala, eh, mu'amala. An gane kuwa? Da haka dan Allah a wurin wa ya fi kamata a fara gani? Amma kuma bai girman kai ba da ya san an kyauta masa shi kuma ko? To shi yasa duk waɗannan abubuwan da kake ji kafin 1960 ba wanda yake da labari a kansu. Lokacin da Turawa suka zo, ko ma yaushe suka zo dai, sun zo ƙasar Kano, akwai waɗanda suke musulmi, akwai waɗanda ba musulmi ba, kuma gidansu ɗaya, kuma ƙofa ɗaya suke shiga. Sanda Turawa suka zo sun tarar da ƙasar Kano a cakuɗe take da waɗanda suke musulmi da waɗanda suke ba musulmi ba, kuma gidansu ɗaya. Da haka mutane suna rayuwa mai kyau, babu wata matsala. To dama ai rikicin addini daga 1980 nawa aka fara, ko 1970 nawa. Wannan farawan ai tun daga rikicin addini na farko na Najeriya har na yanzu duk akan tebur aka rubuta, aka faɗa, aka yi. Da haka waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Akwai malamai.